Yanzu wani bawan Allah da na karanta labarinsa, abin ban tausayi, a garin nan fa ba a nisa ba, kuma nan mun karanta mata shi da alaran mijinta ya samu karaya arziki, amma shi ba zai iya roƙo ba, yana ta nema, ya san arziki nan daga Allah yake, amma sai ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba, ya tafi singa yana neman mata abinci. Aiki yake nema a bashi a rubuce, sai suka ce ba za ka yi aiki rubuce ba, sai dai aikin ƙarfi. Wallahi haka yake, sai ya sa riga mai kyau kamar haka, ya je ya tare keke napep dan ya sai da motar shi, ya tafi a loda mai kaya, ya sauke siga, ya sauke shinkafa, ya sauke madara, ya sauke kaya, sai a ɗauki ₦4,000, 5,000 a bashi. Akwai lokacin da in ya zo ya bata 4,000 ko 5,000 ɗin, sai ta jefo mai jiki, ta dawo mai da shi, ce matsiyaci. Ga wata mummunan ɗabi'a da wasu matan suke yi, ka san yawan ƙawayen matan kamalan, yawan masifar da zaka faɗa. Duk macen da take da ƙawaye marasa yawa, to wallahi Allah ramma tana cikin kwanciyar hankali. To tana da wata ƴar uwa, ƴar uwa mai hankali. Ƴar uwa ta bincika, ta ga rashin zaman lafiyan ya ɓaci, amma ta san mutumin arziki ne kafin ya karya. Yayin ta tambaya, sai aka ce rashin samu ne. Ta tambaya wani aiki yake, aka ce wallahi duk da ilimin nan nasa, saboda ya kare mutuncin matarsa da ko yake yi. In wani ne, ita wata babu ruwanta, in wani sai zai koma kawalci, ya rinka nemo ma manyan mutane maza, ya rinka tafiya cikin wulakanci, cikin kaskanci, yana nemo musu mata, ko ya zama ɗan iska a duniya, yana kawo mata haram. Ita babu ruwanta, saboda wata ita bata wannan lissafin. Yaya ta ce da ita, ke ki rinka bin mijinki a hankali, kada Allah ya kona ki. Wasu ɗaya ubansu ɗaya, kafin ka samu ɗan uwa irin wannan da wuya. Ta ce ki roƙe shi, na san zai baki, ki ce gobe za ki raka ki anguwa, ina son nuna miki wani abu, za ki je anguwa, za mu tafi tare da ke. Tana gaya mishi, ce na baki. Da ya jefa mata 4,000 ko 4,500 ko 5,000, sai ta dawo mai da shi. Kullum sai ya bata 4,000 ko 100,000, 4,500. Ya ce ki ɗan yi hikima, ki yi haƙuri. Ya dawo lokaci da omo ɗin shi, kilin ɗinsa, sai ya ta ɗauke ta, ta fita da ita, ta bar shi a gida. Lokacin da ya zo da ta je, sai ta aje shi a wani shago na wata mata ƙawatar take yin aikin salon. Ta ce kin ga wannan shagunan, wannan plazar? Eh. Ki lura, za ki ga mijinki yanzu ya zo. Tana zaune a wurin, ta sa niqab da hijabi, kawai sai ta ga mutumin nan yayi fakin da mashin. Yana fakin da mashin, sai ya shiga wani shago, sai ya cire wannan rigar, sai ya sa wasu kayaki masu datti. Aka yi fakin da mota, ta ga yana ta ɗauka kaya yana ajiyewa. Mutum mai ilimin addini da ilimin boko irin wannan. Da tana kallo aka irga kuɗi aka bashi. Abin da yake cirewa a cikin kuɗin, kuɗin mashin ɗin da zai dawo da shi gida, da ya zo sai ya bata kuɗin. Ta ce to kin ga abin da aka sallame shi, to ki bari ya koma gida, za mu same shi. Ta ce kin gani? Ta ce ta gani. Nawa kin gani? Ce 5,000. To yanzu in ya hau mashin ne zai baki, in kuma yana da ragowar kuɗin mashin a wajen shi, 5,000 ɗin ma zai baki. Sun koma gida, sai gashi ya dawo. Tana ɗauko wannan kuɗin ta bashi, wallahi da kanta sai ta fashe da kuka. Ta ce abubuwan ne maka, dan Allah ka yafe min wani, ban san hanyar da kike ci da ni abinci ba ke. Wani baki san bashi ya ciyo ba, wani kuɗin da aka bashi cikin ɓacin rai, wani kayan shi ya siyar, amma yana ƙoƙarin ya ci da ke, ya shayar da ke, ya kare miki mutunci, ke kuma kin dage sai kin tozarta shi. Yanzu wani bawan Allah da na karanta labarinsa, abin ban tausayi, a garin nan fa ba a nisa ba, kuma nan mun karanta mata shi da alaran mijinta ya samu karaya arziki, amma shi ba zai iya roƙo ba, yana ta nema, ya san arziki nan daga Allah yake, amma sai ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba, ya tafi singa yana neman mata abinci. Aiki yake nema a bashi a rubuce, sai suka ce ba za ka yi aiki rubuce ba, sai dai aikin ƙarfi. Wallahi haka yake, sai ya sa riga mai kyau kamar haka, ya je ya tare keke napep dan ya sai da motar shi, ya tafi a loda mai kaya, ya sauke siga, ya sauke shinkafa, ya sauke madara, ya sauke kaya, sai a ɗauki ₦4,000, 5,000 a bashi. Akwai lokacin da in ya zo ya bata 4,000 ko 5,000 ɗin, sai ta jefo mai jiki, ta dawo mai da shi, ce matsiyaci. Ga wata mummunan ɗabi'a da wasu matan suke yi, ka san yawan ƙawayen matan kamalan, yawan masifar da zaka faɗa. Duk macen da take da ƙawaye marasa yawa, to wallahi Allah ramma tana cikin kwanciyar hankali. To tana da wata ƴar uwa, ƴar uwa mai hankali. Ƴar uwa ta bincika, Ta ga rashin zaman lafiyan ya ɓaci, amma ta san mutumin arziki ne kafin ya karya. Yayin ta tambaya sai aka ce rashin samu ne. Ta tambaya wani aiki yake, aka ce wallahi duk da ilimin nan nasa, saboda ya kare mutuncin matarsa da ko yake yi. In wani ne, ita wata babu ruwanta. In wani sai zai koma kawalci, ya rinka nemo ma manyan mutane maza, ya rinka tafiya cikin wulaƙanci, cikin ƙasƙanci, yana nemo musu mata, ko ya zama ɗan iska a duniya yana kawo mata haram. Ita babu ruwanta, saboda wata ita bata wannan lissafin. Yaya ta ce da ita, ke ki rinka bin mijinki a hankali, kada Allah ya kona ki. Wasu ɗaya ubansu ɗaya. Kafin ka samu ɗan uwa irin wannan da wuya. Ta ce ki roƙe shi, na san zai baki, ki ce gobe za ki raka ki anguwa, ina son nuna miki wani abu, za ki je anguwa, za mu tafi tare da ke. Tana gaya mishi, ya ce na baki. Da ya jefa mata 4,000 ko 4,500 ko 5,000, sai ta dawo mai da shi. Kullum sai ya bata 4,000 ko 100,000, 4,500. Ya ce ki ɗan yi hikima, ki yi haƙuri. Ya dawo lokaci da omo ɗin shi, kilin ɗinsa, sai ya ta ɗauke ta, ta fita da ita, ta bar shi a gida. Lokacin da ya zo da ta je, sai ta aje shi a wani shago na wata mata ƙawatar take yin aikin salon. Ta ce kin ga wannan shagunan, wannan filazar? Eh, ki lura za ki ga mijinki yanzu ya zo. Tana zaune a wurin, ta sa niqab da hijabi, kawai sai ta ga mutumin nan yayi fakin da mashin. Yana fakin da mashin, sai ya shiga wani shago, sai ya cire wannan rigar, sai ya sa wasu kayaki masu datti. Aka yi fakin da mota, ta ga yana ta ɗauka kaya yana ajiyewa. Mutum mai ilimin addini da ilimin boko irin wannan. Da tana kallo aka irga kuɗi aka bashi. Abin da yake cirewa a cikin kuɗin, kuɗin mashin ɗin da zai dawo da shi gida, da ya zo sai ya bata kuɗin. Ta ce to kin ga abin da aka sallame shi, to ki bari ya koma gida, za mu same shi. Ta ce kin gani? Ta ce ta gani. Nawa kin gani? Ce 5,000. To yanzu in ya hau mashin ne zai baki, in kuma yana da ragowar kuɗin mashin a wajen shi, 5,000 ɗin ma zai baki. Sun koma gida, sai gashi ya dawo. Tana ɗauko wannan kuɗin ta bashi, wallahi da kanta sai ta fashe da kuka. Ta ce abubuwan ne maka, dan Allah ka yafe min wani, ban san hanyar da kike ci da ni abinci ba ke. Wani baki san bashi ya ciyo ba, wani kuɗin da aka bashi cikin ɓacin rai, wani kayan shi ya siyar, amma yana ƙoƙarin ya ci da ke, ya shayar da ke, ya kare miki mutunci, ke kuma kin dage sai kin tozarta shi. Yanzu wani bawan Allah da na karanta labarinsa, abin ban tausayi, a garin nan fa ba a nisa ba, kuma nan mun karanta mata shi da alaran mijinta ya samu karaya arziki, amma shi ba zai iya roƙo ba, yana ta nema, ya san arziki nan daga Allah yake, amma sai ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba, ya tafi singa yana neman mata abinci. Aiki yake nema a bashi a rubuce, sai suka ce ba za ka yi aiki rubuce ba, sai dai aikin ƙarfi. Wallahi haka yake, sai ya sa riga mai kyau kamar haka, ya je ya tare keke napep dan ya sai da motar shi, ya tafi a loda mai kaya, ya sauke siga, ya sauke shinkafa, ya sauke madara, ya sauke kaya, sai a ɗauki ₦4,000, 5,000 a bashi. Akwai lokacin da in ya zo ya bata 4,000 ko 5,000 ɗin, sai ta jefo mai jiki, ta dawo mai da shi, ce matsiyaci. Ga wata mummunan ɗabi'a da wasu matan suke yi, ka san yawan ƙawayen matan kamalan, yawan masifar da zaka faɗa. Duk macen da take da ƙawaye marasa yawa, to wallahi Allah ramma tana cikin kwanciyar hankali. To tana da wata ƴar uwa, ƴar uwa mai hankali. Ƴar uwar ta bincika, ta ga rashin zaman lafiyan ya ɓaci, amma ta san mutumin arziki ne kafin ya karya. Yayin ta tambaya sai aka ce rashin samu ne. Ta tambaya wani aiki yake, aka ce wallahi duk da ilimin nan nasa, saboda ya kare mutuncin matarsa da ko yake yi. In wani ne, ita wata babu ruwanta. In wani sai zai koma kawalci, ya rinka nemo ma manyan mutane maza, ya rinka tafiya cikin wulaƙanci, cikin ƙasƙanci, yana nemo musu mata, ko ya zama ɗan iska a duniya yana kawo mata haram. Ita babu ruwanta, saboda wata ita bata wannan lissafin. Yaya ta ce da ita, ke ki rinka bin mijinki a hankali, kada Allah ya kona ki. Wasu ɗaya ubansu ɗaya. Kafin ka samu ɗan uwa irin wannan da wuya. Ta ce ki roƙe shi, na san zai baki, ki ce gobe za ki raka ki anguwa, ina son nuna miki wani abu, za ki je anguwa, za mu tafi tare da ke. Tana gaya mishi, ya ce na baki. Da ya jefa mata 4,000 ko 4,500 ko 5,000, sai ta dawo mai da shi. Kullum sai ya bata 4,000 ko 100,000, 4,500. Ya ce ki ɗan yi hikima, ki yi haƙuri. Ya dawo lokaci da omo ɗin shi, kilin ɗinsa, sai ya ta ɗauke ta, ta fita da ita, ta bar shi a gida. Lokacin da ya zo da ta je, sai ta aje shi a wani shago Na wata mata ƙawatar take yin aikin salon. Ta ce, "Kin ga wannan shagunan, wannan plazar? Eh, ki lura, za ki ga mijinki yanzu ya zo." Tana zaune a wurin, ta sa niqab da hijabi, kawai sai ta ga mutumin nan yayi fakin da mashin. Yana fakin da mashin, sai ya shiga wani shago, sai ya cire wannan rigar, sai ya sa wasu kayaki masu datti. Aka yi fakin da mota, ta ga yana ta ɗauka kaya yana ajiyewa. Mutum mai ilimin addini da ilimin boko irin wannan. Da tana kallo aka irga kuɗi aka bashi. Abin da yake cirewa a cikin kuɗin, kuɗin mashin ɗin da zai dawo da shi gida, da ya zo sai ya bata kuɗin. Ta ce, "To kin ga abin da aka sallame shi? To ki bari ya koma gida, za mu same shi." Ta ce, "Kin gani?" Ta ce ta gani. "Nawa kin gani?" Ce 5,000. To yanzu in ya hau mashin ne zai baki, in kuma yana da ragowar kuɗin mashin a wajen shi, 5,000 ɗin ma zai baki. Sun koma gida, sai gashi ya dawo. Tana ɗauko wannan kuɗin ta bashi, wallahi da kanta sai ta fashe da kuka. Ta ce, "Abubuwan ne maka, dan Allah ka yafe min wani. Ban san hanyar da kike ci da ni abinci ba ke." Wani baki san bashi ya ciyo ba, wani kuɗin da aka bashi cikin ɓacin rai, wani kayan shi ya siyar, amma yana ƙoƙarin ya ci da ke, ya shayar da ke, ya kare miki mutunci, ke kuma kin dage sai kin tozarta shi.